Garden ɗin nan nawa abin fa sai godiya, Allah ya kawo kasuwa. Alhaji Sale shi ma ya ce yana son zan kawo mai bishiyin nan guda takwas. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nakalu? Nakalu? Lafiya dai? Me yake faruwa? Ko garin ne, kai ma Bahari nan tana taɓa ka ne.
A Bahariya, inda nake cikin ni'ima da jin daɗi.
Amma kuma duka bokan zo kan dungun dungun ana kana cikin ni'ima da jin daɗi, kasuwa kullum ana zuwa ana sayan bishiyin nan da komai.
Wato, ni san kawai abin da yake damu.
To me yake damun kai?
Abin da ba a cewa.
Dan Allah ka gaya ni, ka gaya mun in na maganin sa ne, in yi ƙarfi zan sa sa.
Ba za ka iya ba.
Ba zan iya ba. To wannan wani abu ne, bishiyunka ne sun ƙare, ba ka da jarin abin nan, ko kuma wurin da ake nema a tafi ka?
Ruwa ga sanan sai ganye suke kuma kullum muna cikin. Wato abin da yake damu na.
Eh, ina jin ka.
Wani abu ne ya faru da ni kuma na rasa ta yaya zan bullo abin.
Kuma da wani abu.
Na gama nazari a kai shi na yake ci na a rai.
To me haka? Eh, wanda gaya min dan Allah ne gaya min.
Wallahi maƙocinmu ne ya saki matarsa.
Makocin kuma?
Ya mana. Maƙocinmu wannan na kusa da gidanmu.
Alhaji Bashir din da
Alhaji Bashir yauwa shi ne ya saki matarsa.
To dama jire kuma jire duk muka damu akai.
Ha? Ba zan damu ba?
To wallahi na ɗauka wata masifa ce ta taho gadan gadan duk ka bukan sa kanka a cikin wani tunani da wane ne. To dan ya saki matar in ka ga to me ya haɗin kama da ita da
Kai yar za mu bata da kai akan wannan magana. Kar ka ƙara gaya min haka.
Akan din ya saki matar ta sa?
Kai ka san irin soyayya da take tsakanina da wannan matar tashi.
Matar tashi?
Dama ai so nake Allah ya kawo sanadin yadda za a iya sake ta ko ni ma na aura, kuma gashi yanzu kuɗaɗen hannuna ba su ishe ni na aure ta ba. Ga mazaje ya san fara kawo mata hari.
Au, kai ba ma bakin cikin sakin ta da yayi ba suka rabu. Bai yi kira wani abin alheri wa ko kai san ta ma kake za ka aura.
A ni farin ciki nake da rabo su, to amma kuma abin ya zama bakin ciki tunda yanzu matsala ta farko banda kuɗin da zan aure ta.
Ɗaya.
Matsala ta biyu kuma ga maza masu kuɗi manya-manyan alhazai sun fara zuwa gurin ta zance. Ni kuma gashi ban da abin da zan aure ta, tunda dama wannan kala auren ta sai mutum ya shirya. Na daɗe ina son matan nan. Kullum na ganta sai hankali na tashi.
Amma na galibu baka taɓa yin shirman da ya bani mamaki ba irin wannan.
Kai.
Yanzu ka
Dan Allah in dai ba za ka ban shawara akan yadda za a yi na aure ta ba, kawai kai mun.
A'a, ni ba zan baka shawara akan wannan abu ba. Wannan wani rashin
Kana jin abin da ke faruwa tsakanin mu shi ne ko?
Eh.
Kana ji ko? Ba za ka iya magana akai ba?
Wallahi. Wallahi Alhaji Bashir din da ta fi ƙarshe. Tsohon nan iska ne, ta nan iska ne ina gaya maka.
Duk iskancin sa ya kai iska yawo, iska da take yake yawo a duniya, take baza ganye, take abun nan.
A ni kaga barin tashi kan ƙone don wannan abin da kake ai sai wurin ne yanzu duk da cikin ganyaye ne.
Me ya faru? Wuta kuna da za ku ne?
To ai ka ne muka kunno ta. Ka ne muka kunno ta.
To je ka.
Ya za ka ce dan makwacin ka ya saki matarsa?
Je ka dai.
Wai ba ma bakin ciki kake sun rabu ba, a bakin ciki kake dan baka da kuɗin da za ka aure ta.
Dan Allah, kaga. Kana zuwa, kana so mu zauna lafiya da kai? Kana so mu zauna lafiya?
Ina so mu zauna.
To kawai tashi ka tafi. Na sallame ka, tashi ka tafi. Kar ka ƙara zuwa in dai na zo da wannan magana, kar ka ƙara zuwa ka kamo wani ƙalubale a cikin wannan magana.
Wallahi ina gama talaka ko talaka ɗan rigima ne.
Aure ka kula shi. Ka kula shi.
Mutum ya bi ka katon gida. Gidanka yayi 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 ya siya gidan ma ya gagara amma har ka Allah ya kiyaye.
Arziki ba na Allah ba ne.
To da na ce na gwamnan garinmu ne.
Na taɓa tunanin zai aure ta ban gina gida bene ba.
To ai shi ma dai a tunanin ne hakan ta faru.
Dan Allah da sai na aure wannan mata.
To Allah ya sa, Allah ya kiyaye. Ah! Allah ya shirya.
Allah zan je na ci gaba da ba da ruwa. Zan ba wancan fulawa ruwa.